Ranar tashin alkiyama. Ni dai wallahi annabi ya ce ni ban da matsala. Annabi ya ce biyo ta nan mu ce aljanna. To ni ban da matsala ko baka biyo ba, balle ma za ka biyo in Allah ya yarda. Allah ta'ala ya sa mu dace. Da wannan zan gayyaci shugaba da ya faɗa mana wasu kalmomi. Wannan Allah da kansu za mu takaita wannan majalisi, waɗanda suke da alaƙa da abin da za mu yi a nan, kuma in mun tashi daga nan ina za a je, inda za mu je ɗin ko me za mu yi a can, yadda aikin hajjin mu zai zama hajju mabarur. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajjul mabarur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Aikin hajjin da bai da sakamako a wajen Allah sai aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Allah ka sa duk taron mu nan da muka taro a Arfa, Allah ka dura mu aljanna. Ya Allah, da na ƙwaran mu da masu matsala cikin mu da alaramomin mu da masu hadda izo 7 da masu izo 3, ya Allah, da 'yan alhakumu zuwa ƙasa, ya Allah, da gwamnonin mu da sarakunan mu da duk tattara muka dura mu aljanna, ya Allah. Wannan shi ne addu'a da muke a wannan rana. Wayanda ba su zo ma, ya Allah, muka tana da su muka musu addu'a, Allah duka kai su aljanna ka gafarta musu. Shugaba fale tafaddal mashkuran ma'ajuran. Wani ya ji na ce wayanda ba su zo ba yayi haka ya kalle ni, ba ni ne na faɗa ba. Annabi ya ce ya gafiru lahu lil hajj wa liman zakarahu al hajj. A wannan rana duk alhaji da ke filin Alfa Allah zai gafarta mashi. Allah ya ce, manzo Allah ya ce ba ma sai wanda ya zo ba, duk wanda alhaji ya tuno da shi ya ce ya Allah.